Ta duba madubin, wata ta kalli madubin, wata ta duba alƙiblanta. Mafitar ta ta duba, yanayinta ta duba, ya sha bamban da yanayin. So sanadi, sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, wani ya shiga haɗari, so sanadi. Wata ta duba madubin, wata ta kalli madubin, wata ta duba alƙiblanta. Mafitar ta ta duba, yanayinta ta duba, ya sha bamban da yanayin.
Mami, wai ina na sa? Au, ga ta.
Me kike nema?
Waya ta ne.
Au.
Mami, wai Anisa bata da bane har yanzu? Ko da ke ake ta wani wuri ne daga can?
Ina zan aike ta? Wataƙila aiki ne ya tsaye da ita.
To, ni ma na yi tunanin haka.
In kin damu sai ki kira ta, sai ki je ina take ko?
Bata saba kaiwa haka bane, shi yasa na tambaya.
Shi yasa na ce ki kira ta. In kin kira ta za ki je ina take ko?
To.
Wato Hajiya Jamila, matsalar da ɗan uwana Alhaji Muktar ya shiga matsala ce mai girman gaske. Idan aka rushe masa wannan guri, har ga Allah, har ga Allah, zai shiga babban matsala ta kasuwanci. Ba ƙaramin asara zai yi ba.
Haka ne. To yanzu Alhaji, babu wata hanya da kake gani za a bi domin kaucewa faruwar haka?
Ai matsalar wato hukuma ta shiga cikin al'amarin ne. Kuma duk abin da aka ce a hukumance za a yi shi, to sai dai mu rungumi kaddara mu barwa Allah. Kawai shi ne.
To amma yanzu idan ya bar wannan wurin, yana da inda zai je ci gaba da kasuwancin shi ne?
Tsakani da Allah babu. To amma kasancewar Allah ya riga ya haɗa mu, jini ɗaya ba wasa ba.
Gaskiya ne.
A kan wannan matsalar, idan na kalli girmanta, kai tsaye ni ta shafa. Kai tsaye ni ta shafa.
Haka ne. Amma ai na san cewa dama ba za ka taɓa rungume hannunka ka bar shi shi kaɗai a cikin matsalar ba.
Wato Hajiya, abin da nake saurare ko nake kallo shine ina so in auna girman matsalar ne. Idan na kalli girman matsalar, tabbas babu makawa ina mai tabbatar maki zan iya raba dukiyata kashi biyu, in ɗauki rabi in bashi. Dalili, ba zan taɓa bari ɗan uwana asirin sai tono ba.
Gaskiya ne. Ai kuwa idan kai haka Alhaji, tabbas ka yi abin da ya dace. Sai dai mu ce Allah ya bada ladan zumunci.
Amin. Wato Hajiya, wani abu da zan faɗa miki shine ba wai Muktar nake kallo ba. Iyayen da suka haife mu yanzu ba sa raye su nake kallo.
Gaskiya ne.
Allah ya ji kansu.
Amin, amin. To gaskiya Alhaji, idan kai haka kuwa tabbas ka yi abin da ya dace. Sai dai mu ce Allah ya bada ladan zumunci.
Amin.
So sanadi ga ni ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Amma oga lafiya, yau na ga irin ka zauna shiru kuma ka ƙi yadda ka sha komai.
No, ba na buƙatar shan komai ne shi yasa.
Baka saba zuwa nan ka tashi ka tafi baka sha komai ba.
Ba haka bane. Zuwan ma da na yi, na zo ne na sanar da ku daga yau na fita daga wannan tsarin, kuma na yi muku alkawarin cewa ba za ku ƙara ganina a wannan site ɗin ba.
Ta yaya haka zai yiwu?
Kai da kanka ya saba da tiriri, ta yaya za ka soya lokaci ɗaya? Kai ka san abin da bai taɓa yiwuwa ba ne.
Tun da na ce muku na bari, ku yarda na bari. Ina son rayuwata ta sauya. Wannan shine matakin farko. Idan muka ci gaba da rayuwa da ku a haka, dukanmu da ni da ku za mu rasa burukanmu. Saboda haka, duk lokacin da kuka sauya rayuwarku, za ku iya zuwa inda nake, amma yanzu ina son ku yi nesa da ni.
Ƙyale shi, abin da bai taɓa yiwuwa ba ne ki faɗi.
To, ki taya ni dubawa dai ban manta komai ba ko?
Me ka zo da shi balanta na kamanta? Ta iya sani na komai a nan kake barin.
Haka ne, amma wani lokaci nakan tafi da wasu abubuwan gida, musamman irin wannan lokacin da aiki ke mana yawa.
To gaskiya dai bana tsammanin ka manta wani abu nan. Hello?
Hanisa, lafiya na ji ki shiru?
Dama na san zaki kira ni. Kina nan kina cewa na daɗe ban dawo ba.
Baki ƙarya ba, maganar da muke kenan ni da Umma yanzu.
Ke Fadil ne ya siyar da ni, na ɓace.
In dai wannan Fadil ɗin ne da na sani wanda ake haɗa shi da Allah nan take ya bar komai, na tabbata ba zai sai da ke ba.
To kika sani ko ya canja?
Fadil ba zai taɓa canzawa ba, sai dai idan ke ce kika canja, Hanisa.
Yanzu dai kin ga. Ga mu nan mun tashi, zan dawo gida nan da 'yan mintuna kaɗan.
To, sai kin dawo.
To shikenan.
Kai.
Kin san wani abu da yake burge ni?
A'a, sai ka faɗa.
Wato yadda kuke yi ke da 'yar uwarki kamar tagwaye.
Mun taso a gidanmu mu biyu ne. Komai namu ɗaya muke yi tamkar tagwaye.
Lallai dole ku shaƙu. Allah ya sa wannan zumuncin naku ya ɗaure daga 'ya'ya har jikoki.
Insha Allah, saboda mahaifinmu su ma su biyu ne, da shi da ɗan uwansa, kuma su ma yadda muke kamar tagwaye haka su ma suke kamar tagwaye.
Masha Allah, abin naku asali ya samo kenan.
Eh, su ma su biyu ne, kuma kowanne cikin su 'ya'ya bibbiyu ya haifa. Kaga dole wannan zumuncin zai ɗaure har abada.
Abin gwanin ban sha'awa. Na ɗauki abin da zan iya ɗauka. Mu je.
Ah, ya March.
Na'am.
Ina ka je ka kashe wayanka tun ɗazu nake ta kiranka?
Wallahi tun ɗazu kawai kashe ta ne na batta ma a mota.
To ka je ka ci abincin ka gama sai mu magana.
A'a kin ga idan na ci abinci fita zan yi, ki faɗa ma abin da za ki gaya min.
To shikenan. In ka gama ci ka gaya min, nima ina so in fita sai mu fita tare.
Okay.
So sanadi ga ni ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Ni kam nisan tambaye ki mana.
Ka tambaye ni ko ma me, idan na sani zan faɗa maka.
Wai ko kina jin daɗin Ki da mu a wannan ma'aikatar tamu?
Me ka gani?
Ba komai, kawai dai na tambaye ki ne.
Ina jin daɗin kasancewa ta tare da kai sosai. Saboda kaga ko abu ne ban iya ba, kana ƙoƙarin ka ga na koya.
Haka ne. Saboda na ga waɗansu da dama da sun zo sun fara aiki, sai kiga ba sa daɗewa, sai kiga sun daina zuwa.
Za ka ga da yawansu ba karatun ba ne a gabansu, kawai result ɗin suke so. Ni kuma kaga karatun nake so.
Gaskiya kina ƙoƙari. Saboda na ga cewa duk abin da baki fahimta ba, kina tsayawa ki tambaya har sai kin gane abin da kike so ki fahimta game da aiki.
Na gode.
Zu gida za ki je in kai ki ko akwai inda kike so ki je in ajiye ki?
A'a, gida zan je.
To babu damuwa, bari mu je in ajiye ki ko?
To na gode.
Anisa, ga mu nan mun iso. Sai ki shiga ciki, sai kuma gobe idan kin zo ko?
Me kake nufi?
Ina nufin ki shiga gida, ni zan koma.
Ai kai ma ka san baka isa ba. Tunda aka kawo ni a cikin gida dole za mu shiga.
Saboda me?
Kaga yanzu rana ta yi, kamata ya yi mu je mu ci abinci.
Anisa, kin manta cewa ɗazun kika kawo min abinci na ci a ofis?
To ai ɗazu breakfast ka ci, yanzu kuma it's time for lunch.
To, ni dai a yanzu a ƙoshe nake, bana jin yunwa. Wata rana idan na zo zan ci.
Amma dai ka san Umma ba za ta taɓa jin daɗi ba ko a ci ka zo har cikin gidan nan kuma ka kasa ƙarasa inda suke ku gaisa.
Umma kuma? Yaushe Umma ta samu labari na?
Ai tun lokacin da muka fara haɗuwa ta san labarinka. Bayan kuma mun haɗu a ministry na gaya mata gurin aikin mu ɗaya.
Haba Anisa, abin da yake tsakanina da ke ai bai kai girman da za a ce har an san labari na a gidanku ba.
Idan baka ɗauki alaƙar mu da muhimmanci ba, to ni na ɗauke ta da muhimmancin gaske.
Ba haka nake nufi ba Anisa. Ni gani na yi ban miki wani abin bajinta da zai kai har da za a san labari na a gidanku ba.
Kai ne kake ganin haka, amma ni a iya sani na, na san tun farkon haɗuwar mu da kai, kama abubuwan da ba zan taɓa mantawa da kai ba.
In dai haka ne, ki sa ranki a inuwa. Abin da na yi miki zan iya yi ma kowa, ko da ko babu wata alaƙa tsakanina da su.
Haka ne, ai na faɗa wa umman haka kake, haka kuma kake so ka gani kana faranta wa kowa, shi yasa ma take so ta ganka.
Anisa kenan, ke dai kin cika wayo.
A'a, Umma.
A a a Muhaj.
Na'am.
Kai ne haka?
Ni ne.
Tabɗi. Ka koga kayan nan yadda suka yi maka kyau? Haba. Amma da ka rinka saka wasu tsingilallin kaya, wasu wanduna duk a yayyage ko tsari ba su da shi?
Kai momi, su fa kowane irin kaya akwai lokacin saka su. Waɗannan ɗin ma da kika ga na sa lokacin su ne yayi na sa su yanzu.
To yanzu dai waɗannan kayan wallahi su ne mutuncinka. Ni dai a tsari na wannan kayan su nake so ka ringa sawa.
Kai, gaskiya dai na ja ma kaina. Ni da na san zaki yabi kayan nan da ban saka su ba. Gashi dai yanzu za su zame min ƙarfin ƙafa.
To koma dai me zaka kirawo su, waɗannan kayan su ne mutuncinka. Yanzu wa zai ganka a haka saboda Allah ya rena ka? Babu.
Haka ne.
Hajiya Hauwa, ba damuwa insha Allah, amma dai ya kamata a ce komai mu ma muna shiga ciki ana yi da mu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kin ga na yi baki. Zan kira.
Assalamu alaikum.
Sannunku da zuwa. Fadil ko?
Ina wuni?
Malam Fadil, ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Fadil, muna godiya. Domin Anisa tana yawan gaya min irin hidiman da kake da ita a wajen aiki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya ba komai.
A yanzu ma mun taso daga gurin aiki ne, shine ya ce bari ya kawo ni gida, sai na ce ya shigo ku gaisa.
Kika sake ɗaura masa wani nauyin kuma ko? Mun gode da alkhairin da kake mata. Mun gode. Allah ya albarka.
Ai ba wani ɗawainiya Hajiya. Kin ga Anisa ai kamar ƙanwa take a wurina.
Allah ya albarka ko?
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya albarka. Bismillah.
Anisa, ya aka yi Umma ta sani?
Kaga ta kira sunanka kai tsaye ko?
Eh mana.
Tun da nake ban taɓa yin labarin wani a gidan nan ba, haka kuma ban taɓa zuwa da wani gidan nan ba. Shi yasa da ta ganka kai tsaye kawai ta ambaci sunanka.
To amma me yasa kike ta yaɗa labarina a cikin gidanku har kowa ya san da ni haka? Sai ka ce mun ɗauki tsawon lokaci tare?
Ba sai mun ɗauki tsawon lokaci ba. Iya abubuwan alkhairin da kama sun wadatar a sanka a gidanmu. Ko da kwana kwana ɗaya ne, ina godiya sosai.
Ke da kin cika zuzuta abu. Wallahi hakkin sa na ji kunyar Umma.
Babu wani maganan zuzutawa, ai gaskiya na faɗa. Ka cancanci fiye da haka.
To shikenan.
Ina neman wata alfarma ne daga wajenka.
Auta Baita, wace irin alfarma kuma? A cikin yanayin da muke yanzu, ni da na kasa taimakon kaina, wani taimako kun kai zan iya yi maka?
Haba Janar.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Ka gani? Fadil take so in kai mata. Kuma shi kanshi kwana biyun nan ba mu haɗu sosai ba, yayi busy ne.
To, yanzu dai gashi kin biyo ni, kin zo kin shiga mota kuma baki san inda zan je ba.
Na san inda zaka je mana.
To shikenan, tunda kin sani sai ki gaya mai ina zan je.
A'a. To ina zaka je?
To ni ba saurin Sahana zan je ba, amma tunda kin fi gane hakan, na yarda wurin Sahana zan je.
To shikenan, mu je ka juya ka aje ni a gida.
Me yasa ba za ki je ba?
Saboda ni yau ban yi niyyar zuwa gidansu Abba ba.
Saboda me?
Saboda na yi ma Anisa alƙawari. Kuma ka san ban cika mata alƙawari ba. Yanzu ina zuwa za ta fara damu.
Kin gani, shi yasa wani lokaci yake da kyau ka fito wa mutum kawai kai masa magana ɗaya, wani kaza ne, shikenan, duk da baki tsaya kama kama ba.
Ka gani? Fadil take so in kai mata. Kuma ni kaina kwana biyun nan ba mu haɗu da shi ba, ya zama busy sosai.
Yanzu dai ki zauna ki jira ni a mota tun da ba za ki shiga ba.
Ta ya za a yi na je gidansu Abba na zauna a mota?
To shi
Kai ma ka san ba zan iya ba ai.
To ke dai, gashi mun kusa gidan mu.
It's fine. We can go.
To Anisa, zan tafi. Na gode da karramawa.
Ai babu wata karramawa da aka yi a nan. Kaga sauri kake za ka tafi. Da za ka ɗan tsaya da kaga karramawa da tafi wanda ka gani.
Ina, ai babu wata karramawar da zaki min wadda tafi wannan. Na gode sosai.
A'a, wa nake gani kamar mai yi dan Allah?
Sunan da aka naɗa min kenan?
Sunanka na gaskiya kenan. Na ga kamar kana shirye-shiryen tafiya, ba dai guduwa za ka yi ba.
Ai da yake na daɗe da zuwa. Lokaci yayi kuma da zan tafi yanzu.
To ya aiki?
Alhamdulillah.
To mun gode sosai da ziyara.
Ni ma na gode.
A'a. Har zai tafi ne?
Eh, Umma ya ce zai tafi.
To abincin kuma fa?
Ba komai, wani lokacin ina zo zan ci.
To Allah ya yadda, Allah ya sa muna cikin rayayyu.
Amin.
Allah ya bada sa, Allah ya albarka. An gode.
Sannu.
Sannu. Ayo Allah.
Idan ba za ki je ba, ki koma mota kawai ki jira ni.
To ya zan yi tun da ka riga ka ɗauko ni?
To shikenan.
So sanadi, so sanadi, so sanadi, wani ya shiga haɗari. So sanadi.
Fadil.
Nadia? Nadia?
Daina bani rata, ganin idaniyata, ke ce kaɗai a mata. Domin kwana aminta ke ki zama malamata. Na gane can a baya na uzuri na yau karanta. Nazari akan kina fahimta, zan fi so gare ni ke ki zama amarya. Na samu makaranta ta wacce zan shige ta, na ilimi cikinta, inda da malamata.
Lallai kana kira cikin kufai da babu kowa, idan ruwan sama ya zuba lallai kiyaye tsawa. Na riga na samu mai maruha, kai tsaya maza ka ja da baya baya. Mai kyan zuwa na gani, na fi da gwani tunini, so ne ya haɗe da jini, mai kyawun halin a gani. Idan hali ya zama da bambanci zama da tsanani, muni da kyau da bambanci da damina da rani. Sannadi na san ka yaɗi mauta, zuciya mazo ka daina ja da baya.
Kuskure na zan yi gyara na fahimta, sun guje wa duk hanyar da kin sane ta. In zan kauce a hanya ke ce za ki saita, ko da ibadata domin ta zama da tsafta. Ki taimaka a gurin ki zan karanta addinina, na bar kuran da na yi a baya.
Ga 'yar shawara ta ni, in za ka fahimce ni, ka daina kusanto ni, tsaya daga nan mani, ka je ka yi gyaran hali kana da rauni. Tun daga hadisi awwal har na ashirin sani, Rabbana zai gafara gare mu in muka yi laifi tuba muka yi musanya.
Astagfirullah la na